Masu bibiyan mu da sauraron mu, muna muku fata alheri. Barka ku da kasancewa tare da mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan labari da muka ɗauke shi, muna buƙatar kuma na sharing da liking. Hukumomin jamhuriyar Nijar sun fara kan ziyarar bazata a wuraren ma'aikatu na gwamnati domin sanin ko wani irin ayyuka ne ma'aikata suke yi. Labaran da muke ɗauke da su, muna ɗauke da rahotanni daban-daban wanda za mu buga muku a wannan shafi namu. Kuma na share wannan bidiyo da liking domin kasancewa tare da mu a kowane lokaci.
Hukumomin ƙasar sun ɗauki matakai na ziyarar bazata ga ma'aikatun gwamnati domin zaburar da ma'aikatan da ke nuna sakaci ko rashin ko in kula ga aikinsu, alhali duk ƙarshen wata suna karɓar albashi. Tuni dai ƙungiyoyin farar hula da sauran 'yan ƙasar suka yi ba da matakin tare da yin kira ga ma'aikata su koma aiki gadan-gadan. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya haɗa mana rahoto akan wannan batu.
A kullum da ya korafin da 'yan ƙasa ke yi dangane da hulɗarsu da ma'aikatan gwamnati daban-daban shine na rashin biya wa al'umma buƙata wajen neman wasu takardu ta hanyar ɓata lokaci na da gangan, ko kuma wasu ma'aikatan ma da ke wannan aiki ba su zo aiki ba. Hakan ta sanya gwamnan birnin Yamai, Birgediya Janar Abdu Asman Haruna, ya ɗauki matakan zaburar da ma'aikatan gwamnati na su kama aikinsa da gaskiya ko su fuskanci hukunci, inda yake kai ziyarar bazata lokaci zuwa lokaci a ma'aikatan gwamnati.
Nous ne pouvons pas comprendre qu'à un certain stade, pendant que nous sommes
Ya ce ba ma iya fahimtar cewa a daidai lokacin da muka kama hanya ta kawo sauye-sauye na ci gaban ƙasarmu, a wannan lokaci ne wasu ma'aikatan za su rinka sakaci zuwa ga aiki, inda 8:30 zuwa 8:40 ba za ka samu ma'aikaci wajen aikinsa ba. Ga manyan ma'aikatan jihohi uku da muka ziyarta, idan aka diba ma'aikatar kula da harkokin kasuwanci ta jiha, kusan kowa bai zo ba a wannan lokacin da muka ziyarci wannan ma'aikata. Don haka dole za mu ɗau mataki da zai sa mutane su san ciwon aikinsu da kuma ciwon ƙasarsu, don ganin ma'aikatanmu suna aiki yadda ta kamata a nan birnin Yamai.
Performante au niveau de la région de Niamey.
A fuskar 'yan kungiyoyi na ma'aikatan kwadago, waɗanda su ma da kansu suke jan hankulan magoya bayan su ma'aikata da su fake gaskiya ta yadda za su iya kare su idan buƙatar hakan ta taso. Ta bakin Kadiri Andillo, magatakardan ƙungiyar kwadago ta USPT, ya ce idan ma'aikaci ba shi da kishin ƙasa, to komai fa na iya faruwa.
Mai gida wanda ababba chef de service bai ba da ba example na ƙwarai, ya na baya gare shi za su ba da example? In ka ga cikin service wannan abu ya ɓace, to ka sa a kanka wanda an ka ba jagorancin wannan wuri shine ya ba da dama a yi haka nan.
A fuskar 'yan ƙungiyar farar hula masu fafutukar kare hakkin jama'a da nuna kishin ƙasa, ta bakin Usaini Alhaji Abubakar na gamayyar ƙungiyoyin Sinarji, ya ce ba da gaskiya ga aiki ita ce hanya ta ci gaban ƙasa.
An ce ana son mutane su zo su yi awa 6 zuwa 8 a gurin aiki. Mutum ya zo ya yi awa guda ko awa 2 ko kuma san bai zo ba, kuma ya ce ya zo aiki, ka san ba daidai ba ne. A musulunci ma wannan haramun ne, saboda awowin da aka baka aka ce ka yi baka yi su ba, ka gani albashin da ake baka kamar ka ci hakin ƙasa, ka ci hakin 'yan ƙasa, tunda da kuɗin 'yan ƙasa ne ake ma kowa albashi. Ya kamata mutane su koma ga aiki. Aiki shine ke sa ƙasa ta ci gaba dukkan duniya.
Da dama dai na zargin mulkin 'yan siyasa da haddasa sakaci wajen ba da himma ta ma'aikata wajen gudanar da ayyukansu, inda a baya ta sabili da siyasa akan naɗa waɗanda ba su cancanta su yi jagoranci a ma'aikatu da dama ba. Sannan kuma kowa na takama da wanda ya ɗaure mishi gindi a cikin jam'iyya ko kuma gamayyar da ke mulki. Amma yanzu ganin kiɗi ya sake, shine ake ƙoƙarin ganin rawa ta sake. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yamai.